Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dutse kashi na 3 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. A nutse yake tafiya, sai dai yanayin fuskarsa zai baka tsoron tunkararsa. Tunda ya fito ya sauko ɗin suke gaishe shi, bai kula kowa ba, sai da ya ƙarasa kusan farin motar nan ya buɗe bayan ya saka kafarsa ta dama. Ya zauna da kyau yana kwance abin da ke hannunsa a ɗaure, wanda ke nuni da yanayin bugun zuciyarsa da kuma zafin jikinsa ya ajiye. Sannan ya saka hannunsa na dama a hankali yana barbaza gashin kansa. Kafin ya ɗan saci kallonta, sai kuma can ƙasan maƙoshi cikin yaren Turanci ya ce, "Ina take?" Ajiyar zuciya ta sauke cike da tashin hankalin irin yadda ko a kwalar rigarsa. Kafin ta buɗe bakinta kamar wacce za ta balbale shi da faɗa. Sai dai abin mamakin ta sanya yadda muryarta sosai, ta ƙara tausasa kalamanta. Sai faɗi take, "Barka da sauka." Bai amsa gaisuwarta ba, sai fitar da ɗaya kafarsa da yayi ya fice daga motar gabaki ɗaya. Da sauri ta raka shi da kallo tana kallon sa. Ga an buɗe wata mota baka ƙirar kamfanin limousine. Bai kuma kallon kowa ba, aka ja sa a cikin motar tare da 'yan matan nan biyu da suka fito daga cikin jirgin. Wannan karan kasa riƙe abin da ke zuciyar ta, a hankali ta haɗe kanta da cikin kujerar bayan sun taso. Ita ɗaya kwal a baya, sai masu tsaronta a gaba. Wasu a motocin da gayyar da suka zo don tarbarta suka juya. Haɗe kanta ta yi ta fashe da wani irin kuka mai cin zuciya tana girgiza kanta. Sam bata san me ya ɗauki kansa ba, amma ba komai, za ta je ga sarki ta sanar masa komai. Shi ya isa da shi ai. Wani irin fallelan flat ne, waje ne ba a wani zagaye yake ba, sai shukoki da suka zagaye shi. Wani ɓangare guda ɗaya ne tal mai ɗauke da gilas, wajen kamar an yi shi a tsakiyar filin ne, wanda yake da ƙofar shiga ɗaya tal. Fitowa yayi, ko matan bai yi wa magana ba, balle wadda ta tuƙo shi. Ɗan yatsan sai ya ɗora a ƙofar shiga wajen. Wani farin madubin da na yi tunanin na kallon kai ne, sai dai yana ɗorawa wajen ya buɗe. Bayan ya gama scanning ya gane mai wajen ne, ya ba shi damar shiga. Da sauri masu biye da shi ɗin suka shige, sai iya waɗanda suka rako shi ne suka ja suka tsaitsaya. Ɗan jaye ya tsaya a lokacin da ya ga matan na biye da shi. A natse ya juyo yana kallon su, sai da ya ɓalle babbar rigar da ke saman jikinsa. Yana kallon su da 'yan yatsansa masu nuni mai haɗe da tambayar. Suka gane ba tare da ya musu magana ba. Kallon kallo suka shiga yi wa junansu dukansu biyun. Duk irin tarin jin haushin junan da suke ji, amma ba sa taɓa bari su nuna a gabansa. A hankali ɗaya cikin sanyinta ta ɗan ɗaga kafaɗarta da nufin ƙarasawa inda yake tsaye. Muryar tana ɗan rawa. Muryarta na ɗan rawa ta ce, "My prince, ka gama da ni ne?" Ɗayar kuwa bata matsa ɗin ba, amma kuma ta tsira mashi ido tana karantarsa. Domin ita ɗin ta kasance babba, ta ɗan manyanta kuma tana da tarin ilimi. Tana tare da shi ne da tata manufar. Ba don wani abun daban ba. Hankali ya motsa leɓensa a can ƙasa ya ce, "Ku tafi." Kallon juna suka kuma ya lokacin da ya juya nufi babbar ƙofar da zai fita ga baki ɗaya daga falon. Murmushi ta yi ta juya ta nufi waje, ɗayar ma ta bi. Dan sun gama sanin tun da ya ce su tafi hakan na nufin ya gama morar ganga zai yada koranta. Da ɗan sauri-sauri ya ƙarasa wawa keken kejin, hankalinsa a tashe ya ƙarasa wajen da take kwance. Cike da tausaya kai gwiwarsa ƙasa ya ɗora hannunsa a hankali yana shafa ta. Yana ƙarawa kafin a sanye cikin yaren Turanci ya ce, "Ya haƙuri, ya jikin naki?" Da kyau na ƙara ware idanuwa na cike da tsoro da kuma mamaki. Kafin na ja da baya na laɓe ina hangen ikon Allah. Wani dan ƙareren ƙosasshen zaki ne mai tarin gashi da yanayi na ƙarfi, mai dogayen haƙora, ya je ya runguma a irin wannan lokaci. Ba don haram ba ne da na yi gulmarsa na ce ko kuma yankawa wasu yake yi. Domin kuwa ban taɓa ganin wanda yake kiwon zaki ba. Na yi zaton yadda ya zo ya durƙusa a gabansa zai kama sa Ya cinye sa ya makurkushe shi ne, domin dan na san wannan halitta abin da yake haka, abin da yake shiga tsakaninsa da mutum ne. Amma sai gashi ya buɗe bakinsa ya zo kusa da shi yana shafa mai uban gashin da ke wuyansa. Sai a wannan lokacin na ga yana ta sakin murmushi kamar ya samu dan uwansa. Ya ba shi kyakkyawar runguma yana ƙara shafa shi a sanyi. Ya ce ni ma na yi farin cikin ganinki. Na damu da rashin lafiyarki sosai, ina fatan yanzu da sauƙi. Babbar ƙawata. Kamar wacce take jin yarensa haka ta sake shi. Ta yi baya-baya tana tafiya cike da ƙasaita da ƙarfi da jin kai da wata irin isa wacce daga inda nake a laɓe nake jin takun a cikin ƙirjina. Ga zuciyata da take dukan uku uku domin wannan zaki ko na ce zakanya ba ƙarama ba ce. Tabbas da ake cewa yanayin girman kashin su da zakin kiwo, da ganin su ka san wannan ta ji kiwo ta ƙoshi da yanda ake kiwata ta.
Sai da ta yi nesa nesa da shi tukunna ta wata irin girgiza ta dumfaro shi a guje, wanda ya saka na nemi sakin fitsari a tsaye. Ban taɓa yarda cewa akwai masu wasa da rayukansu ba sai yau. Tsaye yake a gabanta ko gezo, babu tsoro, babu firgici, ba alamun zai juya ya fice a guje. Baya tsoron karaje ko da mugun sabo ne suka yi da juna. A yanzu kwakwalwarta ta juye tana isowa inda yake ta cire mishi kai. Ba ma wannan ba, shin jama'a dama zaki abin sabo ne? Haka ta iso inda yake ta kuma neman ɗare shi. Tagal-tagal suka yi, da sauri ya iya riƙe kansa da ƙarfi. Yana murmushi ya kai hannunsa har kusa da bakinta. Hakan ya saka ta kwalalo harshensa tana kallonsa. Shagala ne da kallon yadda suke wasa tsakanin mutum da zakanya. Sai da suka gama wasannin su tukunna suka tako suka fito daga inda yake rufe ta idan zai yi tafiya. Wani waje suka je tsaya kura wani tebur ido, ita kuwa ta shiga ɗan zagaye shi cike da kasaitarta. Habar sai dan dafe jiyo inda take zagayen nata, ya dan dafe gugunsa yana kallon ta. Magana yake yi kamar wanda yake raɗe raɗa baya son wani ya ji. Kin kyauta kenan ko? Kin rage cin abinci sosai don baki da lafiya ko? Idan ni ne kin iya zuwa kina son tare da ni na ci ko? Zan rama ne. Ajiyar zuciya ɗan sauke don hutawa da doguwar magana da yi kafin suka ci gaba da tafiya. Da hannunsa ya ci gaba da nunawa. Ya ce na gaji. Kina gani ko kofi ban sha ba tun dawowata. Na yi tafiya ta tsayin awa 8 don ina tunaninki. Ita dai Allah bai bata damar magana ba, amma wani ikon Allah idan ya fara magana har kamar wani ɗago kai take yi ta kalle shi kafin ta ci gaba da tafiyarta. Haka suka karasa kusa da bayan sabon mamaki a lokacin da ya saka kafarsa ciki sai na ga ta shiga kai kawo a ƙofar maimakon ta bi shi. Wanka yayi wanda ya ɗau tsawon lokaci kamar zai canja fatar jikinsa.
Sai da ya fito daga wankan ne ya ɗauki jallabiya ya nufi ya saka ya nufi wani keɓantaccen waje a dangameman falon ya tsaya ya kalli gabas ya tada sallah. Ƙwarai na yi mamakin ganin sa yana sallah irin wannan gari da yanayin halittarsa, irin shigarsa, irin yadda 'yan mata suka shige gidansa waɗanda na kasa gane me haɗinsa da su. Wacce yau magana da irin shigar ta kai lamarin da yawa, sai dai irin yadda ya gabatar da ibadarsa ya tabbatar min cewa idan ya tsinci kansa gaban mahalicci ba shi da wani abu na daban a gabansa sai shi. Duƙufa ya gabatar da addu'o'insa sosai ya shafa ya kuma miƙewa ya cire jallabiyar ya mayar da ita wajenta. Saman lallausar shimfiɗarsa ya hau ya kwanta ya sassaita ƙarfin esin ɗakin yana fatan bacci mai daɗi ya rufe shi. Saman ta haye kusa da ƙafafuwansa ta kwanta saman lallausan bargon. Sai kaɗa jelarta take gefe, ita ma baccin ta yi. Aƙalla ya yi baccin kusan awa 5 kafin ya rinka jin yadda take goga masa jikinta da gashin wuyarta. So take yi ya tashi. Manyan idanuwansa ya ɗan buɗe da mayan baccin da yake damunsa. Ya juya a hankali a ƙasan makoshinsa kuwa cike yake da tunani. Yanzu kuma ina zai samu mace? Ɗan tsaki ya ja ɗan bayyane, ita kuwa zakanya nan sab ta ƙi ta bar shi. Sai ƙara zazzagaya shi take yi domin kuwa yunwa take ji, shi ma kuma haka. Miƙewa ya kuma nufar banɗaki ya wanka, sai da ya kimtsa jikinsa sassan da ya fito ya gaba tana biye da shi. Sai da suka zo wajen cin abincinsa ya zauna, sannan ta juya ta shige gaban mai ciyar da ita. Suka fita suka yi ɓangaren cin abincin da manyan cinyoyi na manyan saniyoyi wanda suke jiranta.
Sai da ya ga tafiyar ta kafin ya miƙe da sauri. Ya jawo robar madarar saniya da aka yi masa sabon tatsa aka tace shi. Ya nufi babban gidan sarautar da ake kira da wani irin yare na suna wanda aka rubuta Buncigam a jiki. A nutse yake tafiya. Bayan sun karaso doguwar tafiyar yana duba lokacin sallah, ganin da saura sosai sai kawai ya kwana ya karasa wajen da ya tabbata ba zai rasa wacce ta kawo kanta ba. ‘Yan mata uku ya tara a ɓangaren sa da ke cikin gidan wanda yake mallakin sa, wayanda idan zai rantse ba zai yi kafara ba. Ɗayar ta yi kusan sati a wajen tana jiran sa, biyun ne dai bai san lokacin da suka zo ba. Ido huɗu suka yi da juna ga baki ɗayansu kafin ya mai da dubansa ya ja ya tsaya yana ɗan kare masa kallo a fakaice. Kai da ba dan abu ɗaya ba da dukan sai ya haɗa su ukun. Da yawan lokuta yakan jawo shin aikinsa ne ba don komai ba sai don irin wannan halayya da suke fama da ita. Shin ina dalili don kawai kana pilot kamar akan ka aka fara aikin? Bai ce da su komai ba, wuce ya shige babban ɗakin da nan yake baje kolinsa da ire-iren su. Ɗakin da ko sallah baya yi a cikinsa. Umarni ya ba wa yaro da aje a shigo masa da ɗaya, sauran a ce su tafi. Ya ba da yanayin kalarta domin Allah ya gani shi sunanta ma bai sani ba. A lokacin da ta shigo a zaune yake bakin gado, idonsa yake biye da ita. Yana kallon ta har ta gama cire kayansa, ta zo kusa da shi ta zauna. Yana ƙoƙarin saka hannu ya jawo ta ne suka ji alama an turo ƙofa an shigo. Yanayin da aka shigo kamar da ɓacin rai. Da sauri ta juya kafin da gudu ta faɗa saman gado tana son janyo abu ta ɗan kare jikinta da shi. Irin kallon da take binta da shi ya saka ta jin kamar fitsari zai zubo mata. Don haka da miƙe ta gudu a yanda take babu kaya ta fice a ɗakin gabaki ɗaya. Kansa ƙasa yake. Bai iya ɗagowa ya kalle ta ba, ba don komai ba sai don ita ɗin mai daraja ce a duniyarsa, kuma yana matuƙar jin kunyarta. Gashi da kanta ta kama shi a irin wannan halin. Amma me yasa ta shigo kanta sai ɗakin sa da yanzu suna hakar nan kwa ta same su. Muryarta a sanye ta ce, "Kalf." Kansa ya kasa ɗagowa ya kalle ta saboda matuƙar jin kunya da yake. A hankali ta ƙarasa ta zauna a kusa da shi. Alkyabbarta mai ruwan baki da duwatsu fara kal ta ta sosai a jikinta. Ta zauna tana kallon lallausan gashin jikinsa kafin ta saka hannaye ta janyo shi jikinta sosai ta ɗora kansa saman cinyarta. Gashin kansa take shafa a hankali kafin ta ci gaba da faɗin, "Haramun ne aikata zina. Allah ya alkawarin azaba ga mazinaci idan bai tuba ya daina ba. Ina matuƙar mamakin ka saboda ake yin ta a bayyane har ma gidanku gida mai daraja, shin ba kwa kyankyami ne?" Idanuwansa da ke lumshe kamar ba zai taɓa buɗe bakinsa ya yi magana ba. Da ƙyar ya iya buɗewa a sanye ya ce, "Me na yi?" Ajiyar zuciya ta sauke cike da ƙwarin gwiwar son ganin ya canja, ya dawo mutum sak irin na kowa. "Abin da na tarar da kai kana shirin yi." Labbansa na ƙasa ya cije a hankali ya ce, "Kalf, ki yi haƙuri, amma ya zan yi ne, aiki na ne." Muryarsa still a natse ta ce, "Aikin da ba kowa ne yake son ka da shi ba. Wai yanzu duk darajar ka ka gwammace ka je ka yi wa wasu ƙarti aiki? Kai fa Allah ya halicce ka ne da darajar ka anja. Kana kwance sai dai a yi maka komai. Ka bar aikin nan ka yi aure ka ɗauki lamarin sarautar da ke rataye a wuyanka." Idanuwansa yake lumshewa ya mata shiru bai ba ta amsa ba. Hakan ya sa ta ɗora da faɗin, "Zina mugun aiki ce mai cinye alkhairi. Zina na hana sukuni, tana saka baƙin fuska komai hasken mutum. Zina na bin dangi, idan ka yi da 'yar wani sai an yi da taka. Idan da matar wani kai to sai an yi da taka. Aya ce, shin ya za ka yi da ranka idan aka wayi gari ka ga ya faru da matarka?" Still idanuwansa a lumshe suke, can ƙasan makoshinsa ya ce, "Kalb, idan ta zaɓi bin wasu bayan gani ba shi kenan ba, ai ‘yancinta ne sai ta je ta yi duk yanda ta ga dama." A ɗan rikice ta ce, "Ba ka kishi kenan?" Kansa ya ɗago yana kallon ta. A hankali ya saki leɓɓansa a sanye ya ce, "Ta ina ake jin sa? Ni na kasa ganewa. Ke fa kika ce idan dai budurwar da nake so na ganta da wani abin zai min zafi, na ji kamar zan kama da wuta don azaba. Nan na zo na ce miki na kama su Rosario a hotel kuma na kama su suna harkar banza, amma ban ji komai ba. Da ta ban haƙuri ma manta na yi na bawa saurayin nata don na ga ya fi ni santa ko. To wai ko dai ana haihuwar mutum ba kishi ne? Kab ni ban ga abin damuwa irin wannan ba.
Abu ne na ra'ayi, ka yi da wacce ya kama ka ji kana ra'ayi. Kuma ni ban taɓa zuwa gunsu ba, su suke zuwa suna rawar jiki su kawo min kansu. Sannan magana aure, ni yanzu idan na ce zan yi aure, ai sai ki hana ni, kin fa san me yake jira na. Ya za a yi na yi aure? Idan na nemi aure aka sani a harkar sarauta, ba zan iya ba. Na faɗa muku idan har na zauna to babu jirgi a duniya ne. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.